Bakan da miya zami, bakan da miyar kiɗan aba. Kai, busan nima, a tabbas da gani. Ya ka zo da Allah.
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina gamu. Allah raba malin rowa da ka rabo na ka za ka ci.
Na ga alamar cewar kai a ragunan ma haɗa mamme ne kai. Ka ga na zuba ma danƙi biyu. In ka ci danƙi biyu nan dusan nan, tunda akwai kowar wake a ciki, sai na kawo maka ruwa kan gudu kana sha. Idan Allah ya kai mu goma sai yanzu ba ma danƙi biyu in kawo maka ruwan tsagwaro ko ruwan tsamiya. Idan na biya ta wannan ragon sai ka ci dusan da sai na kai ka kasuwa ko rabi ba za ka ba. Wannan ragon.
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina gamu.
Wannan ƴan tsaki, wannan ƴan tsaki.
Allah raba malin rowa da ka rabo na ka za ka ci.
Ya akai?
Daman zuwa ne na baku haƙuri domin ina gida na ga kamar ran baba ya ɓaci bayan da na saba ganinsa ba. Ina gida can sai ga malam. Malam ya zo ta inda yake hawa ba ta nan yake sauka ba, ta inda yake hawa ba ta nan yake sauka ba. Dan Allah ku yi haƙuri gwaggo, ki bai wa baba haƙuri. Duniyar nan fa ta Maliki wa Madina fa duk ɗan da yake so ya gama da duniya lafiya to sai ya bi iyayensa.
Kaga, da Allah dakata.
To.
Duk ɗan kirki ya guji zuciyar iyayensa ko ya guji zuciyar surukansa. Domin yanzu ɓacin ran sirikinka shi yasa ma ka gane cewa abin da kai baka kyauta ba ka zo ka ba da haƙurin. A'a, kana fa jin zancen nan. Sai da malam ya nuna mai ɓacin ransa sannan ya zo ya ba da haƙuri sannan ya gane ma bai kyauta ba.
Wani yanzu ba haka ba. Shin ya samu kuɗin ne ka kawo koko ya ake ciki? An samu kuɗin ne?
Eh, ka san da yake ba kuɗin. Idan da kuɗin nan babu abin da zan yi da su, zan ɗau 10,000 nan bayar. Wallahi tallahi ba kuɗin nan sama da ƙar.
To yanzu tunda ba a samu kuɗin ba za a samu abin da zan sai ɗan naman gashi.
Ka san da yake ina ta ba da shawara ba kwa ɗauka. Yanzu kin ga maganar naman nan da igwaggo, idan Allah ya sa kika samu tsabgar kanya ko wata dorina nan ɗin nan, kin san da yake jangwala gwada suna bin irin bakin kwano. Kina laɓaɓawa da kin laɓaɓa kin rakaɓa kin samu jangwala gwada kin kela masa dorina zai faɗo. Idan kika samu kalwa kamar rabin kwano sai ki gyara wa baba. To in dai ko maɗace ta nama ya samu jangwala gwada zai tada ita.
Kai? Mahaifin naka ya ce yana son ya ɗan ci nama ya ɗan ji galmi a bakinsa ka ce amma ko kadangare. Kana fa jin zancen nan mai gida. Wai amma ke ma kadangare kamar mai tarin shiƙa?
500 ko 200 ba ka da kuɗi a wurinka.
Ko ₦10 bana magani. Rabon da na kama ₦10 yau kwana 13 kenan.
Yanzu kai haka ka zo gidan nawa ba ka da ko titi.
Wallahi ban zo da kokobo ba. Idan na zo da wani abu baba ai ba zan ɓoye ba. Wallahi tallahi bana maganin kokobo.
Allah ya kyauta.
Amin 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 amin. Shikenan.
Amma ka daina yawo ba kuɗi.
Ba komai. Bismillahi kuɗin mutane. Bismillahi rahmanir rahim kuɗin mutane.
Kuɗin mutane?
Ha?
Tsiya ta zambale dai
Wallahi kuɗi ne na mutane kaga sai abin nan. Shikenan.
Allah ya shirya.
Allah shi.
Na bar ku lafiya.
Allah ya shirye ka.
Ga guda nan, ga wata guda ɗaya ko?
To.
Ko ka duba.
sama ba su koshi ba.
Ina.
Abin da ya faɗo shi ka ɗauka do Allah ji ka.
Shikenan na bar ku lafiya. Na bar ku lafiya.
Allah ka shirya. Allah ka shirya.
Allah, Allah, Allah ka shirya mana. Tun da ashe kin ga da kuɗin jiki.
Haka nake so. Haka nake so malam.
Amma sun faɗo ya ce wai kuɗin mutane.
Wai kuɗin mutane. An ce zancen nama ya ce a noke ma kadangare.
Da yake shi da ƙadangaren muka ci da shi.
Kamar.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.